Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. Gwamnatin jihar Kaduna da ke Najeriya ta sanar da gano wata makaranta allo mai ɗauke da yara mata ƙanana waɗanda shekarunsu ba su wuce 8 zuwa 10 ba. Wannan na daga cikin matakan da gwamnatin jihar ke ɗauka na rufe irin waɗannan makarantu da kuma mai da almajiran inda suka fito. Rahotanni sun ci adadin 'yan matan da aka gano ya zarta 15 cakuɗin sauran almajirai maza a tsangayar da aka rufe. Dangane da al'amari, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da kwamishinar kula da harkokin mata da jin daɗin jama'a ta jihar Kaduna, Hajiya Hafsat Muhammad Baba. Haka zalika kuma, yayin da a Najeriya gwamnan jihohin Arewa ke musayar ɗaruruwan almajiran da ke koma jihohinsu na asali a wani mataki na takaita yaɗuwar annobar cutar na mai sarƙewar numfashi a makarantun tsangaya da kuma aiwatar da matakan hana barace-barace a yankin arewacin ƙasar. Hukumomin lafiya a jihar Bauchi sun tabbatar da daƙile wani alaramma da wasu almajiransa da ke nuna alamun kamuwa da wannan annoba ta sarƙewar numfashi bayan da aka maida su gida daga Bauchin. Wakilin Shehu Saulawa ya aiko man da ƙarin bayani a rahotonsa. Haka zalika, gwamnonin arewacin Najeriya sun ɗauki matakin kawo ƙarshen almajirci da kuma makarantun almajirai a jihar, a jihohi da kuma ƙasashen da suka fito. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen annoba na ta sarƙewar numfashi. Jihohi suka fara kwashe almajiran suna mai da su jihohi da kuma ƙasashen da suka fito. Dangane da wani mataki, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Ali Tilde, kwamishinan ilimi na jihar Bauchi, wanda ya ƙarin bayani kan matakan da suke bi wajen aiwatar da shirin. Domin kasancewa da sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa. Domin kasancewa da tashar a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula ta ƙararrawa, domin ta haka za mu samu damar zakulo muku labarai ta ko ina a sassan duniya baki ɗaya. Haka zalika kuma za mu ninka muku labarai da ɗumi su daga nan tashar labaran duniya a tashar AMD TV Hausa. Da haka ku danna subscribe, kana kuma kula ta ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ce.